Zaman zuru matasan NYSC ke ci gaba da yi tun bayan aiwatar da sabon tsarin albashi na ₦70,000 ga ma'aikatan gwamnati a Najeriya game da batun sabon tsarin alawus ɗinsu. Kusan watanni 5 matasan masu yi wa ƙasa hidima na ta zaman jiran tsammanin samun sabon tsarin suma, kamar yadda aka saba a baya na duk lokacin da aka ƙara albashi, to su ma fa kwafas ana ƙara musu alawus ɗinsu. Masu yi wa ƙasar hidima dai na gunaguni kan zargin cewa gwamnatin ƙasar ta gaza wajen aiwatar da biyan su alawun ₦77,000 wanda aka amince da basu a shekarar da ta gabata. Amincewar ƙarin alawus ɗin daga ₦33,000 zuwa ₦77,000 na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa daga Hukumar Kula da Albashi ta Najeriya mai kwanan wata 25 ga watan Satumbar shekarar 2024, wadda ke ɗauke da sa hannun shugaban hukumar Ekpo Nta, a daidai lokacin da dokar ƙasa ta sanya mafi ƙarancin albashi a shekarar 2024. Darakta Janar na hukumar ta NYSC wancan lokacin, Birgediya Janar Yushau Ahmed, a ranar 30 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2025 ya bayyana cewa kwafofi za su fara karɓar ₦77,000 a matsayin alawunsu na wata-wata daga watan Fabrairun shekarar 2025, kamar dai yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wasu kwafas da suka zanta da DW Hausa duk sun nemi a sakaye sunansu, suna cewa kawo yanzu gwamnatin bata fara aiwatar da biyan wannan alawi na ₦77,000 ba. Sun kuma bayyana yadda kuɗin baya isar su wajen gudanar da rayuwa saboda tsadar kayayyaki. Hukumar ta NYSC ta ce ta kammala tsarin biyan sabon alawus ɗin, amma dai ta ce tana jiran tallafin kuɗi kafin ta biya 'yan hidimar ƙasar, in ji jaridar. A ranar 3 ga watan Maris ɗin wannan shekarar ta 2025 ne dai aka naɗa Birgediya Janar Kunle Nafi'u a matsayin sabon Darakta Janar na hukumar ta NYSC, da wasu ke cike da fatar ta hannunsa a fara biyan kwafas ɗin sabon tsarin alawus ɗin ba tare da ƙarin jan ƙafa ba. Me za ku fi siye idan an ƙara muku alawi?
DW Hausa.